Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma manyan-manyan mutane na wannan gida, muna muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Da yau sirrin da muke tafi da shi sirri ne na jinnu wanda za ka mallaki aljani, jinnu ya dinga maka hidima ɓannin kawo kuɗi da wasu ɗawainiya wanda kake buƙata ya yi maka. To da farko abin da ake buƙata shine za ka je za ka siyo sukari, suga. Ai kowa dai ya san suga. To sai ka je ka siyo suga kwano 3. In kuma kana da wadata za ka iya siyo kwano 9, domin dama kwano 9 za a yi amfani da shi, to amma na farko kwano 3 ake so. Sai ka je ka samu bayan gari ranar Lahadi, bayan gari ka je can jeji ka samu gidan tururuwa babba. Kawai kana zuwa, ba wani wuri da za ka yi, kawai kana zuwa za ka zuba wannan kwano 3 akan gidan tururuwan nan. Kana zuba, to in ka samu waje ka laɓe ma za ka ga su waɗannan jinnu wanda za su laɓe, wanda za su sauka su sha wannan siga da ka zuba. To amma a wannan lokacin laɓewar taka ba shi da wani amfani, za ka iya tafiya ma. To shikenan ka zuba ka tafi kwana, sai kuma wata Lahadin sai ka ƙara zuwa, ka ƙara zuba kwano 3 a wannan gidan tururuwa. Nan ma idan ka zuba sai ka tafi. Sai kuma wata Lahadin ta uku kenan. Alhamdulillah. Kana zuwa kana zubawa sai ka samu waje sai ka laɓe. To za ka ga su waɗannan aljanu sun sauka da siffa irin tasu, suna lasan wannan siga da ka zuba. To alhamdulillah. In ka samu lokaci ka laɓe, ka ga sun zuba, in ka zuba kai sun sha, sun sha, sun sha, sun sha, sun shanye shi. To da zarar za su tashi, to sai ka je ka masu sallama. Kana sallama, to shi kuma in Allah ya yarda, daga nan ka shi kuma zai juya ne ya koma siffar ɗan adam wanda za ku yi magana da shi ba tare da ka ji tsoro ba. To da zarar ya juyo sai ka faɗa masa, zai faɗa maka waye kai, za ku yi magana da shi haka kamar yadda za ka yi da ɗan uwanka. Ka faɗa masa abin da kake buƙata ya dinga maka, shi ma ya faɗa maka sharuɗɗansa. To daga nan kuma shi kenan kun ƙulla alaƙa da kai da shi. Sai a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirri, domin sirri sa'a ne. In Allah ya taimake ka sai ka ga kana gwadawa wata rana ka dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisalam.